To, haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, yanzu kuma fage ne da za mu shiga tattaunawa da bakonmu na musamman. To, kafin in gabatar da bakon, bari in fara da maudu'in. A yau za mu kalli tafiyar matasa da kuma makomar Arewa a arewacin Najeriya, musamman a wannan dambarwa ta siyasa da cece kuce da suka cika wato kusan kowane lungu da saƙo tun bayan kai tun ma kafin maganar dokar a sabon kudirin dokar haraji da ke gaban majalisar tarayya. Akwai maganar zanga-zanga da ake ta yi ta tsadar rayuwa da ma dambarwar wata wato tafiya da ake ganin jam'iyyar matasa ce, inda matasa ke wani yunkuri don ganin cewa sun ceto a ɓangaren arewa daga wato halin da ya shiga. Akwai ma wani yunkuri da kwanan nan tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa da fitacciyar 'yar siyasan nan wato Khadija, wato Naja'atu Muhammad yawa 'yar daga jihar Kano, wanda suka yi wannan, suka kafa wata tafiya ta matasa su ma don ceto wato yankin na arewa daga halin da ya samu kansa. To, za mu dai duba daidai gwargwadon a inda lokaci ya ba mu. To, nawa kuma akan wannan maudu'i mun gayyaci wani zakakurin matashi kuma ɗan gwagwarmaya, sannan ɗan siyasa, kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sannan mai rajin ma kare haƙƙin bil'adama. Kusan duk inda ka jefa shi zaka same shi a nan, wato Ambasada Awwal Gombe yana shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida a lokuta daban-daban. To, ambasada, barka da shigowa. Ya sanyi? To, madalla. Bari mu kalli tafiyar matasa a salo daban-daban. In muka ɗauka daga kan zanga-zanga da ake ganin cewa watakila ba ita ce ma hanyar da za ta ɓulle ba, tunda an gwada sau ɗaya, sau biyu, abubuwan ba su tafi yadda ake so ba, ƙarshe ma suka ƙare da wato ta'addanci ko da ta'annati na kayayyakin gwamnati da sace-sacen kayan al'umma da makamantansu. Aka zo ana maganar tafiyar jam'iyyar matasa da za a yi don tsamo a wato ganin cewa yadda arewacin Najeriya ya samu kansa. Yanzu ga tafiyar nan ta Bafarawa da Naja'atu wanda suka ɗauko. Shin waɗannan hanyoyi da kuke ta wannan gwagwarmaya, kun yi nazari sosai kuwa hanya ce mai bullewa?
Masu saurari, assalamu alaikum. To, Malam Umar, kamar yadda ka yi shimfiɗa ko muƙaddima cewa an ta yin yunƙuri wanda ya haɗa da wato zanga-zanga. Wato ni kalmar zanga-zanga, in na ji zanga-zanga sai kaga kamar wani abu ne violently, but amma
wato a Hausance.
A Hausance ni kalmar yana bin wato yana dan tsauri kaje zanga-zanga.
A ce protest.
Yawa, protest ya sauƙaƙe. Protest, wato duk inda ka ji protest wani abu ne da aka dan yi shi a cikin lallama, amma in ka ji Bahaushe ya ce ma zanga-zanga, sai kamar wani abu ne na abun nan. Ma'ana abin da nake so na faɗa ne shine, to zanga-zanga dai kamar yadda ni na saba faɗin ra'ayina a nan da wani wuri, mu a ganin mu shine, ko kuma in ce maka wato tsari ne na duniya. Zanga-zanga na kawo sauye-sauye, musamman akan al'amarin da ya shafi gwamnati ko kuma wasu ƙudurori na gwamnati. Wannan abu ne sananne. To, shi zanga-zanga kenan. Amma dai mu a Afirka, a Najeriya musamman, abun kamar ya sha bamban. Wani lokacin zanga-zanga bai cika tasiri ko sauya wani abun ba. To amma ba kuma talaka bai da wani hanya da ya wuce wannan, saboda in ba ta ina zai wato zai gaya wa gwamnati cewa wani kudurori da ta ɗauka ko wasu abubuwan da ta ɗauka bai masa ba, iya shan wahala domin a gyara.
da ya wuce
Ta ya zai in ba hakan yi ba? Ko da misali za a yi a ƙara, za a yi, shin ba a samu balle ma kuma ana cimmawa.
Ana cimmawa ko?
Ana cimma wani abu mai misali.
A wasu ƙasashen da na Afirka muka
Najeriya mu ai an samu sauyi a wasu abubuwa.
To, sannan kuma akwai 'yan SARS dai da na san an ɗan yi shi ma nasarar ce 100% saboda suna aka canza daga wannan runduna aka mai.
To, ai shi ma kaga Yau wato amma dai still ai misali an biwa mutane kadunsu, wayanda aka kama kuma an sake su. Fatenin da ba a yin ba kuma ba lalle a samu irin wannan ba.
Ko a ankarar ma da gwamnati.
Ko an ankarar da gwamnati, ko kuma wani abu da take da ƙudirin yi, wannan protest din na hana ta yin shi.
Haka zalika, misali kamar yadda ka faɗa na matasa, ana ta yunkurin domin a kawo wani sauyi ko wani yunkuri kamar yadda ka faɗi ta Hajiya Naja'atu da su Bafarawa. To, wannan abu ne mai kyau. Mu kullum dama abin da muke faɗa shine tun da tsoffin kuraye sun gaza, a bawa matasa dama su ma su tabuka abun da suke ganin za su iya.
Ta tsoffin kuraye, me kake nufi?
Tsoffin 'yan siyasa, kuraye mana, waɗanda suka lalata lamarin Najeriya, suka kwashe kuɗin Najeriya.
To amma ba za a ce dukansu ba ai, saboda
To kashi 99 dukkan su wato lalatattu ne, gurɓatattu ne, ba sa son ci gaban Najeriya baki.
Alƙaluman sun kai haka?
Sun kai 99, sun kai. Ka ɗauka ka duba mana daga 99 ɗin zuwa yau, gaba ake ko baya ake? Talaka cewa yake gwanda jiya, kuma cewa yake yau tafi jiya wahala. So ka gani, wato ƙara faɗawa ake. Sabi in ka dubi wato 'yan siyasan nan fa, abun fa mutum ya tsufa, shekaru sun ja, amma kuma yana kullum ƙara bala'in sata da son duniya yake.
Tunaninsa irin na yara.
Ai gwanda yara, saboda matashi, ina baka wannan assurance din, Malam Umar.
Tabbaci.
Matashi idan ya ɗibi kuɗi, misali zan bayar, ko sata matasa yi, to zai ci su da ɗan wansa matasa, zai yi investing, zai yi kaza, zai, amma wannan tsoffin kuraye
Kawai tarawa suke.
Sata suke su tara, wasu har zuwa suke su binne. Kaga dai lokacin da abin da ya faru bayan tafiyar mulkin Jonathan zuwa Buhari nan, ba gidajen gona aka ta samun kuɗaɗe ba, daloli a gidajen gona a je a tona a binne. So yanzu irin wannan abubuwan shine ya sa matasan suka ce to bari su yi wani yunkuri domin ganin an samu sauyi, saboda su ma matasan wayannan kurayen ba za su taɓa ba matasa dama. Maganar Leaders of Tomorrow babu shi dama.
Babu shi.
Babu wannan maganar, ba za su ba matasa dama ba. To matasa dole su tashi su neme shi da ƙarfi.
Da ƙarfi ba?
Da ƙarfi za su neme shi. Ai ba zai yiwu ba, da laluma da biyayya da wannan godfatherism din da loyalty duk ba zai sa wayannan kurayen su ba da dama ba. Akwai waɗanda tun 99 suke takara har yanzu, akwai wanda tun 99 din suke majalisa har yanzu. Me yasa su kaɗai ne a yankunan su? Ba su kaɗai ba ne.
Kila sun ciri tuta. Kamar in za mu ɗau jihar Gombe, za mu ga kamar Sanata Ɗanjuma Goje ya daɗe a cikin, kamar yadda ka faɗa, tun 1999 yake minista, kuma ya zama gwamna a 2003, ya yi shekara 8, kuma ya dawo Senate. Yanzu tun da ya sauka daga gwamna ɗin yana nan. Amma wannan kamar ba cancanta ba ce ta irin kamar fice ne, sun ciri tuta daga inda suke.
To shi lamari misali na Goje, za a ce Goje yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Yana ɗaya daga cikin sanatocin da suke, wato me ake cewa, suke delivering me suna isar da abu, wato takallufin su na abu Suna saukewa, iya ƙoƙari gaskiya.
Eh, zaka suna isar da wakilci.
To amma hakan ba zai ba da dama ba kuma ya zama to ya zauna zaman dindindin ba, saboda akwai masu tasowa, a ba wasu dama su ma su gwada, a shekaru sun ja.
Ya kamata ya ɗan To yanzu kamar sau da yawa wani lokaci nakan ji wasu sukan latsa shi ce, to ranka daɗe, ai ya kamata ka bari kuma wasu matasa ko wasu masu tasowa. Zai ce to waye zai iya? Ba ga matasan ba, su ɗin ma ba su kama kansu ba. Sai ga kamar matasan ma wani lokaci in zaka ɗauki su misali su Yaya Bello, su wannan Lolo na wanda suka yi gwamnonin ma, in ka shiga ministoci akwai tarihin matasan, amma kamar su kulla
Eh to ai Malam Umar, ba za a wato taro a zama ɗaya ba. Ita misali shi ma ai zaka samu kafin shi ai an gwada wani.
Ƙwarai kuwa.
To kuma dama rayuwa ai wato tafiya take yi, ko ma baka ce ka haƙura ba, dole akwai age limit ɗin da ko kuma yanayin da zai sa dole ka haƙura.
Ai dole akwai lokaci
So abin da muke faɗa shine a ba matasan nan dama su ma su gwada. Duk da dai da gaske ne ana samun matasan da wato su samu damar kuma su gagara yin taɓuka wani abun arziki, amma kuma idan ka duba numbers ɗin matasan da suka aikata wannan ɗin da numbers ɗin tsoffin, za ka samu wancan tsoffin kurayen sun fi yawa, sun fi sata. Da gaske ne, gashi da to wani matashi ne tun da aka dawo daga demokuraɗiyya ya shugabanci Najeriya, matashi?
A, babu.
Babu ai. To a bawa matasan dama su ma su gwada, a ba su dama su shiga majalisu, su shiga majalisar datta, su shiga a dama da su, a ga meye za su iya yi.
Amma gwagwarmayar, kana jin Za ta iya samun nasara? Saboda wani lokacin matasan ma suna da matsaloli irin nasu. Duk sadda ka zo ka ce za a yi haɗin kai, to lokacin da waɗancan tsofaffi da kake magana suka saki tsaba, za ka ga su raba kan mutane.
To ai bari ce maka ta wai Bahaushe ya ce ai bari ba shegiya ba ce. Ai an kai ga wani wato Mataki da ɗan Najeriya ya kamata ya san halin da yake ciki.
Mataki.
Kaga dai mutumin nan bai cika shekara 2 ba fa.
Bai cika shekara
Amma fa ka duba mutane su bi da hayyacin su, shekara 2 ba.
To amma ai salonsa ne ko yanayin yadda zamanin ne ya zo. Wani wasu suna ganin zamani ne ya zo da taɓarɓarewar tattalin arziki da sauransu.
Wallahi salo ne. Wallahi Malam Umar, wato shi salon mulkinsa ne haka.
Salonsa ne ko?
Ai idan ka so wato shugaba, wato idan ya so ya kawo sauƙi ko wani canjin yanayi, ai zai kawo. Misali yanzu yanda ya tashi rana guda ya ce ya cire tallafin mai ɗin nan, ai ba wani ya matse shi ba, ba da yanayi ne ya zo da haka ba, a shi ya faɗa da bakinsa.
Eh to amma kusan kowa da ya takarar shugaban ƙasan ya ce zai cire. Kuma an
Ya ce zai to shi kowa ai ce ne, shi me yasa bai ce din ba, ya zo ya ce ya cire din?
To ai ya zama ne.
A to
Wataƙila da Atiku ne ko Obi ko Kwankwaso, su ɗin ma abin da za su yi.
To da mun gani sai mu shaida. To amma dai mu wannan tunda shi ya cire ya samu halin haula'i, dole shi za mu zarga, shi za mu gani a matsayin wanda baya son 'yan Najeriya, baya kishin 'yan ƙasa. Kuma wannan mutulakan mugunta ce, saboda mutum miliyan nawa suka faɗa halin wayo ni Allah akan wannan dalilin cire subsidy din.
Ana zargin gwamnoni da babakere, kamar guga rijiya ta kan ba da guga ta hana.
Kai, to a dai wannan Eh to a dai wannan mulki din, a dai wannan mulki ta wannan mulki da muke ciki yanzu, to duk muna gani ai a zahiri, duk abin da aka bayar ko aka ce a raba ne a zahiri duk ana ganin sa.
Ko shi ma ya sha fitowa yana faɗa.
Eh, da gaske ne ana samun irin haka nan, amma dai idan shugaban kasa ya so ya playing role ɗinsa, zai play a matsayinsa na shugaba, zai bi diddigi idan ya bayar din domin ganin sun delivering abubuwan da ya kamata.
To mu je ga dokar haraji ɗin nan wacce ta jijjiga Najeriya, ma musamman Arewa sun fi kuka cewa wannan mugunta ce ko kuma ƙullalliya ce ma don a ƙara durƙusar da yankin Arewa, sannan ajandoji ne na Yarbawa da kudancin Najeriya don a murƙushe. Kullum dai ɗan Arewa yana jin cewa danne shi ake, alhalin kuma a tarihi ya fi yawan mulki da sauransu. Kamar wannan matsala ba ta Arewa ba ce kuwa? Kamar na sha nana ta wannan tambaya ga baki da suke shigo.
To Malam Umar, haka ne, Arewa wato akwai tarin matsaloli. Mu 'yan Arewa mu ne ba mu son kanmu. Idan aka samu dama, duk da dai gaskiya mu faɗi wa kanmu gaskiya, Buhari ya yi ƙoƙari wajen ba wa 'yan Arewa dama, ya yi ƙoƙari. Kawai matsalar shi Buhari shine shi Buhari baya bibiya shi. Kawai duk abin da ya ce a yi kawai shi kenan kawai. In an ga dama a yi ta, in an ga dama kar a yi ta, shi dai ba zai bibiya ba. Amma dai dama gaskiya ya ba mutanen Arewa, amma ba a utilizing ba.
Ba a yi utilize ba, a yi amfani.
Wa ba abin nan ɗin ba amfani da damar ba. To magana kuma na cewa a wannan shi maganan bill ɗin da cewa a yan Arewa da gaske ne, ai yanda suka dan bawa dokar, misali ita bill ɗin dan garan bawul ya kawo ta majalisa ɗin, lalle aka tafi a haka, ai Arewa ne za ta ga abin nan, ba abin da za ta samu bi ma'ana. Shi yasa ina tare da maganar Babachir Lawan.
To me ya ce?
Maganan da yayi cewa misali ai tunda mu ne masu noma, ya kamata duk abin da aka zo aka saya daga Arewa zai tafi can, to a cire haraji. Har ma ya bada misali, yanzu misali idan aka sayo buhun masara, misali trailer tana ɗaukan ko buhu 600 ne ko 400 ko wani abin da ya kama da haka, idan ta fito, idan ta zo za ta fita daga Adamawa, misali kowane buhu a cire 5,000 harajinsa.
To ai me manomin shi zai biya kuwa, ko ba ma daga manomin shi dan kasuwar da ya sai
A'a. Ai Akwai kayan da su mutanen kudu suke zuwa su saya kayan su su tafi da shi.
To su za su biya haraji.
To dama su za su biya haraji mana. Ai kai kan dan kasa ne ko ce dan gari ne ko wani abin da ya kama da haka. Su da suka saya, kai kan ba ya saya ba kuɗin ka ba. So dole ka ko kai din ne ma inda zaka fita da shi can ne misali, Dole ka biya wannan 5,000 ɗin, saboda kai ma idan ka je can inda za ka sayar a Port Harcourt ko Lagos ko Onitsha ko ma ina, kai ka ƙara da wannan kuɗin harajin. To ba komai, mu 'yan arewa mun yadda da wannan, a yi irin wannan ɗin, ba komai. Saboda kamar yadda ya faɗa, idan misali ka ɗau masara ka tafi da ita kudu ko Lagos ko nuri, za a je a sarrafa ta ne ta dawo semolina, semovita, sai ka biya haraji an kawo ta a cikin abin da za ka cire kuɗi ka siya. Saboda haka mu wato leniency, menene zan ce da Hausa?
Wato kamar wannan karsashi din.
Wato da kuma ba haƙuri ba, wato kyautatawa, wani mu'amala da mai kyau irin namu ne yasa duk waɗannan abubuwan ba ma sai mu kawo da ido a kai. To amma fa su can ba haka ba ne. To saboda haka shi wannan bill din Saboda haka shi wannan bill din, yan arewa dole su tashi tsaya, amma duk da dai sun tashi sun tsaya din da gaske, saboda ga wannan subsidy din da aka kawo ba mutane, ga halin da ake ciki, sannan a fito da wannan.
keke ne a can.
Ka ji ai abin da gwamnan Bauchi ya ce akan maganan biyan, yadda yake biyan salary. Ya ce 2 biliyan ko ya ce yake biya. Idan kuma aka yi wannan abun kuma 1 biliyan da kyar ta samu ko wani abun da ya kamata, kaga ma'aikata za a yi be Shi kaɗai ya fito ya magana, ina sauran jihohi, sauran jihohi?
za su samu. Amma Zulum ma ya faɗa, ya ce ba za su iya biyan albashi.
To idan aka tafi a hakan, ya me kake gani za a ƙara? Kaga arewa za ta ƙara talaucewa ne, za a ƙara samun talakawa ne, za a ƙara shiga halin wayo ne Allah ne. Irin Lagos din kuma kuɗi za su ƙara samu a ci gaba da bunƙasawa da gine-gine da wani abubuwan da ya kamata. Sannan kuma ga agitations daga Yarabawa da yawa, wanda zaka ga yana nuni da cewa kawai fa su ana maganan ɓallewa ne ko wani abin da ya kamata haka.
Kamar dabara kenan ake
sa. To in ba haka ba, meye ne daga zuwan ka kai shugaban kasa ka ce ma'aikata ki koma kaza, ki koma Lagos, nan agency kaza ba, ya ɗau manya manyan ma'aikatu ya ce su koma can. Sannan kuma a gefe guda ga irin su Sunday Igboho da suna ta ƙoƙarin yunkurin cewa a raba kaza. Irin wayannan maganganu da kwanan nan wasu abubuwan da za ka yi ta gani a social media na cewa yan arewa mu da su da liability ne ko wani abun da ya kama da haka. To irin wayannan kiraye-kirayen ya kamata su shugabannin arewa su yi wa kansu faɗa, su zauna su san me yake musu, me ciwon kansu, su san su tuna goben su. In su suna ganin sun saci kuɗi ko sun tara kuɗi cewa su yanzu sun kai wani tudun na tsira, ai akwai yan uwa kuma akwai 'ya'ya. Kai in ka tafi baka san 'ya'yanka shekara nawa za su yi ba, sannan baka san zuriyar ka shekara nawa za ta yi ba, baka san kuma yadda abin zai lalace ba. Saboda yau in kana da shi ba lallai gobe kana da shi ba. Saboda haka ya kamata su wannan shugabannin arewa da gwamnoni da sanatoci, wallahi su tasu yi kansu faɗa. In ba haka ba fa, idan abun nan ya kubce, kowa za ta shafe shi. Wannan shine gaskiyar magana. Amma halin tsirkon kai nan kashi da suke wa 'yan uwansu, kuma wato al'ada da kuma wato haƙuri irin na malam Bahaushe ya yi yawa, ya sa su wa'annan wakilan nasu suke masa wannan cin kashin. Amma yau inda a ce suna iya yin rashin kunya irin yadda mutanen kudu ke yi, da ba za a ringa ma 'yan arewa wannan abun ba. Misali, yanzu a kudu ɗan siyasa zai iya tashi yana magana, wani matashi ya tashi ya ce, "Ƙarya kake, me ka taɓa mana? Ba abin da ka taɓa mana." Kuma elders ɗin, council of elders su ce, "Gaskiya yake faɗa, me kai? Mun ce kai kaza, kai kaza, ba kai kaza ba. In dai ba kai kaza ba, ba za ka dawo ba, ba za mu zaɓe ka ba."
Kuma ba zai dawo ba.
Ko ba zai dawo ba. A arewa fa, ka gwada yi ka gani, ba ma shi zai yi magana ba, ba ma manya ba, 'yan uwanka matasan ma su ma duka, su ma duka kuma a kulle ka, saboda rashin kishi da rashin sanin ciwon kai.
To amma ta ina kake ganin, dama na so mu zo wannan waje da yake lokaci ya fara hararan mu, ina ne mafita? Saboda ana ganin arewa kamar ita ce matsalar kanta da kanta akan abin da ya shafi duk matasa. Yanzu kusan akwai kungiyoyi kusan 1000 ko sama da 1000 waɗanda suna ta fafutukar su haɗe waje guda, ko kuma wannan nayi, wannan nayi dai manufar don a tsamo arewa. Amma akwai har haske cewa za a iya tsamo ta ɗin saboda halayenmu da muka ginu a kai?
To ai Malam Umar, da gaske ne ba za a taru a zama ɗaya ba. Dole a cikin mutane akwai waɗanda suna yin abu ne lillahi billahi, wasu ko suna shiga tafiya ne don su cimma wata manufa tasu ko su samu wata dama. To a halin da muke ciki dai, kamar da na gaya maka a mukaddima cewa kowa yanzu ya san halin da yake ciki, kuma kowa ya sha ruwan jikinsa. Mutumin da bai yi shekara 2 ba ya firgita kowa.
Jiki magayi ke.
Jiki magayi. Idan 'yan arewa suka ce lalle za su ƙara mai da koko masaki, to lalle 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 za su gane kuransu ƙwarai da gaske.
Kwarai da a'a, Malam Umar, mutumin da ya shekara 1 da wani abu ya firgita kowa, ya sa kowa halin wayo ni Allah. To ina ga yin shekara 8 kuma, ya kake ga mutane za su koma?
So magana abin da za a ci kawai fa ake magana ne.
Dan ba wani maganar infrastructure fa, babu fa, ba wani maganar a gina kaza a yi ba fa maganar abinci fa. Yanzu abinci fa, a ci 3 square meals ɗin nan fa ba samun shi ake ba, Malam Umar. Sannan kuma a ce dan arewa barewa kansa faɗa cewa ya kamata mu kawo wani canji ba. Wannan tsoffin kurayen ya kamata a haƙura da su haka, a haƙura da su.
Shi ne ita ce mafitar.
Mafitar kenan, a haƙura da su. Matasa a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin an kawo, an samu ci gaba mai ɗaurewa. A zaɓi 'yan uwa matasa domin su shiga political offices ɗin nan su gyara. Wayannan mutane an gwada su tun 1999, ba canjin da suka kawo, ba canjin da aka kawo banda sace-sace da wasu abubuwa na rashin hankali. Yanzu ka duba irin gidajen nan da ake cewa an gida kusan 700 da nawa da ake cewa an abun nan. Yanzu wani irin hankali ne irin ka saci kuɗi ka je mutum ɗaya ka je gina kusan gida ɗaya Abuja ba? How many millions ne a nan, ko billions of ko trillions of naira nawa ne a wurin wanda za ka iya azurta gari da wannan kuɗin?
Sai dai ai maganan trillions dan ko filin kaɗai ai ba.
To mutum kai kaɗai ka yi wannan irin wannan aika aika din, sannan kuma a ce still mu ci gaba da bin wa'annan mutanen, mu ci gaba da zaɓen su. Ai na ga ba mu yan arewa ba hankali misali, ko in ce su kansu matasan ba san me yake damun su ba in dai za a ci gaba da yin irin wannan abu. Kuma ina ƙara gaya maka, Malam Umar, wato an talauta shi kansa zuciyan, an talauta zuciyan, an weakening mind din, ta yadda kake ganin ma kai ai ba zan iya ba ma, ta ya zan yi iya, wani irin canji ni zan kawo misali? Ba za ka iya tunanin okay.
Ta jefa ƙuri'ar ma waɗansu da yawa sun daina.
Kwarai da gaske, ba ka gani.
suna cewa ba abin da suke
To amma fa yanzu inda ana yin abin da ake cewa jungle justice, ba ina kira a yi wato a yi violence ba ne ko a kawo hatsaniya ko nawa ba, a'a.
Ɗaukar doka a hannu.
Yawa, misali doka a hannu, ai mu ma ana ɗaukawa doka a hannu.
To wani ɗaukar doka a
inda ana misali yanzu inda ana titsiye su, dan majalisa ko sanata ya koma gida ka je a titsiye shi. Titsiyewa wato kalma ce mai faɗi.
In ya ki komawa fa, ba shi kenan an ɓara ba, amma gara ana ganin sa lokaci lokaci.
Ma'ana to ai akwai dama ta kiranye. Ya kamata wannan akwai bukatan civil society organization.
Wanda aka taɓa kiranye ne Tunda dimokuraɗiyya ɗin nan ta fara.
Eh, kiranye ya kamata civil society organization su wayar da su yaro mutane kai sosai akan maganin kiranyen nan. Sai dai matsalar ai system din ne ya riga ya lalace. Kiranyen ma in ka ce za ka yi su ne don da dama INEC ce. To kaga dai INEC din yadda ta kasance, yadda take. Ta riga
Ko ita kanta majalisar, yan samu kaso kaza cikin kaza na al'ummar da suka kada ƙuri'ar dawowa, kaga za ka dawo, amma in ba su yadda ba su 'yan majalisar Ehe, to.
za su iya ma janye dokar ai. So gaskiya akwai challenges da yawa, babu dama wannan dai ita ce wato babbar hanya, wato na matasa su haɗa kai, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su fantsama harkar siyasa ɗin domin ganin sun kawo sauye-sauye. Da gaske za a iya samun sauye-sauye. Ai ko in ka duba ko Not Too Young to Run da aka yi, ai an ɗan samu natija, saboda wasu matasa da yawa sun samu dama sun shiga political offices.
Eh, haka.
Wasu sun yi performing da kyau, wasu kuma ba su yi ba. To kuma dama wannan tsari ne dan adam, dama haka rayuwa take, wani zai yi mai kyau, wani ba zai yi mai kyau ba, wannan haka yake. To abin da muke cewa shine mu ma mu shiga da mu matasa mu shiga a dama da mu domin ganin mun kawo canji, saboda mun gaji da wannan abin da tsoffin korayen suke mana. Mun gaji tun 99, babu gyara, babu canji, babu kuma wani niyyar cewa akwai gobe mai kyau a harkar.
To, A ƙarshe ta ina za a fara? Ta ɓangaren su Bafarawan za a bi ko ta ɓangaren 'yan fafutuka irin ku su IG Wala, su Abba Hikima, su Bulama Bukarti? Wace hanyar za a kana wace a cikin minti 1?
To abin da nake magana shine, wato in mun ce a shiga a gyara, muna nufin misali ba wai a'a a hazamo an haɗu ne wuri ɗaya dole an yi ba, a'a.
Kuma ba sai an haɗu.
Ba lalle sai an haɗu ba, kowa ya nashi. Ai kira ne da wayar da kai. Yanzu ana stage ai a wayarwa da mutane kai cewa ma ga fa abin da ya kamata ku yi fa, sai fa sun yadda. Ka san ba mutanen nan ma fa su ma suna da wahalar sha'ani.
Su
Wato society mutane dole sai ka musu da kai.
Misali, matasa ya ba su da kuɗi.
Kafin su rungumi abin da zai amfane su.
Dole sai wallahi kawar musu da kai. In ba haka ba, wallahi ba za su yi ba. Kwanan nan fa na ga wata a social media fa tana maganin zaki sake zaɓen APC in an baki taliya, tace za ta sake wani in Allah kai mu lokacin yayi. Da gaske ne. So dole akwai bukatan a wayar da kai. Wayar da kai kuma yana bukatan misali mutane da yawa, wayannan su yi, wayannan su yi, wayannan. Ba wai dole sai an zo an amalgamating wuri ɗaya ba, ba lalle ba ne. Dole a wannan yayi, wannan yayi, kamar yadda ake a social media yanzu. Su Bulama suna nasu, su Abba Hikima na nasu, su IG suna, kowa na nashi, su Almusta, kowa na yi, muna gani. So wani a cigaba da tafiya a haka, in lokaci yayi za a san waye ya kamata da a process din za a gane cewa waye cancanta. Abinda muke magana shine ba za kuma fasa protest din ba. Idan gwamnati ta fito da wani kudirin da wato bai ma wa talakawa daɗi ba, Za a fito, za a fito, za a yi protest, za a nuna cewa wannan kuduri da gwamnati ta fito da shi mu yarda da shi ba.
za a fito.
Abu ne da zai takurawa, da zai ciskuna mana ko zai samu cikin wayoni Allah, to ba ma buƙatar sa. Sannan kuma a lokaci guda muna shiga lungu da sako, muna wayar da kan mutane cewa fa zaɓe na gaba ku yi wa kanku faɗa domin ganin kun tsira. Wa'annan mutanen ba su da halin gyara, mutane ne wato marasa kishi, mugaye, kun kusa mutuwa. Da gaske ne, sun kusa mutuwa, Malam Umar, amma kuma ba sa son su sauƙaƙa wa mutum, ko in ce su sauƙaƙa wa al'umma. Ba abin da suka sani sai kansu.
To, Allah ya kyauta.
Amin, amin.
A Ambassador Awal, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu. Na so a ce mun ci gaba saboda na ga kai ma ka ɗau zafi sosai.
To, Najeriya ce Najeriya ce taka take haka.
Amma saboda yanayin lokaci. To, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin, da godiya.
Masu kallon mu, da fatan kun bibiyi tattaunawa tun daga farko har zuwa ƙarshe, kuma da fatan kun ɗauki wasu ɗaya, biyu ko uku daga cikin abin da shi Ambassador Awal Gombe ya bayyana ta gwagwarmayar da ya kamata wato matasa su ɗauka don ganin an canza al'amura. To, a madadin shi bakon da kuma Mr. Suleiman da Obed wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson da Vivian suka sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Gombe nake cewa mu wuni lafiya, ma'asala.